Suna aibata Usman da waye, wai sun gudu a yaƙi. To amma sun in suka kawo an gudu sun mawallaitin mudubidina, to a dai sai su kawo kuma sun ma'anzalallahu sakinatahu ko ala rasulihi ko wa alal mu'minina, sai ce ko mene, wa azaba alladhina kafaru wa zalika jazaa'ul kafirina. Ina fatan fahimta. Kaga sai su kamta Malam Jafar, Allah ji kanshi da rahama, ya ce suka tashi kawo aya sai su cire mata fuffuke na dama, su cire na hagu, su cire, sai su kawo maka gundulminta. Kun fahimta? Bayan sai an haɗa duka za su haɗu. Shine ayoyin sun faɗi wani sura ne da ya zama lesson, darasi gare mu mu 'yan yanzu. Kada mu dogara akan ƙarfinmu da iyawanmu da waye mu, kullum mu dogara mu ya fi ƙarfi a ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Shine darasin da ke ciki. Sannan kuma darasi yana kantar da mu cewa Allah mai rahama ne. Mu dai musulmi hayo ba ma lalacewa, da ya taɓa muka tuba zai dawo taimake mu. Amma sai a juya sai kuma wai shine hanyar sake zagin sabon manzon Allah. To in banda suka yi haka din, ta yaya zaka samu wannan ayar da wannan darasin da ke ciki? Kun fahimci abin ko? Allah samu dace. To malam sai yake cewa a saboda haka bai kamata a yi wannan ba kuma a gafala daga tanajin da abokan gaba suke ciki. Don haka yana daga cikin nasara, ina faɗa wannan ga musulmi, yana ga cin nasara ka san tanajin abokin gabanka. Misali, ka fito takarar siyasa ku takwas, kawai za ka je ka ci gaba da kamfen ne? Ba za ka san wancan ɗan takara mai shirya, wancan esco guda nawa ke shi, wancan delegate guda nawa ke da shi, wancan ai dai sai kai wannan assignment ɗin koko. Sannan sai ka bi gida gida ka samu wannan ka ɗan kakwafe shi. Ba ta fahimta ko ba ka ba? Mai buƙatar ɗan matsabbai a baki matsabbai, mai neman girma a ƙara mai girma, mai kaza da kaza da alƙawari, har da na ƙarya ma suna yi alƙawarin, ko ba haka ba? Shine dole ka san menene abokin adawa ke ciki, saboda shine alamar cin nasararka. Amma ka zama gafili, to babu alamar cin nasara kenan. Shine abin da ke nuna mana cewa waɗanda suke jiji da kan suna ganin ai a haɗu kaza, suna ganin ba san cin shirin abokan adawa ba ne, kuma haka ba daidai ba ne ga musulmi. To sai bari mu karasa. Malam suke cewa kullu zalika bi bayani itiyadi wal akhadh bil Hazmi. Dukkan wani yana mana bayanin yin taka tsantsan da kuma ɗaukan shiga taitayi. Wakila yahmilu an-nahy ala yuhmalu an-nahyu ala ma idza waqa shakku fil maslaha aw husul darar, cewa za a ɗauki wannan hani da annabi ne idan aka yi shakka shin a yaƙin nan akwai nasara ko ku ba mu nasara, akwai maslahar aiki ko kuma aka yi za a cutu, to a nan kada a yi buri saboda a samu tabbaci a kai ba. Wa illa fal qitalu fadlatun wa da'a, amma ba ka ba ai jihadi falala ce, da'a ce ga Allah. Wa yu'ayyidu al-awwala taqibun nabi nahyi bi qawli wa sallallahu al-afiya. Abin zai ƙarfafa ɓangaren farko na maganar maslaha ko rashin maslaha shine da Allah ce ku roki Allah lafiya din. Wa akhraj Sa'id bin Mansur min tariqi Ibn Abi Kathir mursalan la tamannaw liqal aduwi fa innakum la tadruna asa an tubtalu bihim. A wannan ruwa yake cewa kada ku yi burin haɗuwa da kan gaba saboda ku sani ba ko azabce ku da shi. To kaga kenan rashin sanin nasara ko nasara maslaha yana ga cin dalilin da sa annabi ya ce kada a yi buri din. Amma an maslaha tarin jiya za a kai kenan babu laifi a yi bisa wannan fassara insha Allah ta'ala. Ana na mun lokaci ya ƙure, za mu ja birki a nan sai in Allah kai mu mako mai zuwa insha Allah ta'ala, sai mu tashi babul harbi khid'a, babun da ke bani yaƙi ɗan yaudara ne, dole ka iya yaudara a yaƙi, da babul kadhib fil harbi, babun da ke magana yin ƙarya a yaƙi. Fafa gashi nan kala kala dai a jere babu buka din. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana, Allah ka biya mana bukatun mu duniya da kiyama. Duk wanda ke wata matsala cikin mu Allah ka mana maganin matsalolin mu. Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu shugabanni na gari wanda za su kwatanta adalci a cikin mu. Waɗanda suke da hannu cikin yamutsa ƙasar da rashin zama lafiya Allah ka san su, mu ba mu san su ba, kai ke da ƙarfi a kansa, Allah ka yi mana maganin su. Yadda suka hana kowa zama lafiya Allah ka hana zama lafiya su ma. Allah ka sa musu matsaloli damuwa da ta fito da mutane ke ciki ya Allah. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana.
وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.